Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar Kyau. Kashi na 36. Na marubuciya Naina Kedi. Bayan kwana 2, suna zaune a falo, Rafiat kwance saman three-seater, yayin da Abubakar yake zaune gefenta yana karanto mata wani English story. Gaba ɗayansu labarin yana ƙayatar da su yadda ya kamata. Wayar Rafiat da ke gefenta ne ta fara yin ƙara shigowar kira. Da sauri ta kai hannu ta ɗauka, sannan ta tashi zaune da taimakon mijinta. Kara wayar ta ya kunne bayan ta yi picking. Shiru tai tana sauraron abin da ake faɗa ma ta ɗaya ɓangaren. Ko ƙaramin motsi ta gaza yi, da alama ta fita daga hayyacinta. Ganin kamar ba ta hayyacinta ya sa Abubakar tambayar ta abin da ke faruwa. Kallonsa ta yi kamar wata zautacciya, ba ta san lokacin da ta saki wayar hannunta ba, ai kuwa ta faɗi a tiles ta tarwatse. Da sauri Abubakar ya janyo ta jikinsa yana rarrashi, ganin yadda hawaye ke zuba daga idanunta tana kamar an buɗe famfo. Sai da ya tabbatar ta samu nutsuwa sannan ya sake ta yana tambayar ta abin da yake faruwa. Cikin shashshekar kuka Rafiat take faɗin, "Halisa Rashid Rayyan, Halisa, Halisa wai ita ce." Sai kuma ta shiru tana kuma fitar da siraran hawaye. A mugun tsorace Abubakar yake kallonta. Sannan cikin matsanancin tashin hankali da murya wacce ba ta fitowa sosai saboda rarrabewar da take wajen furta maganar yake faɗin, "Halisa Rashid Rayyan kuma? To menene abin da ya same ta? Ki faɗa min mana kin ji Rafiat, please." Ya yi maganar yana jijjiga ta tamkar ta faɗa mishi Halisa ɗin rasuwa ta yi. Cikin tsananin kuka Rafiat ta ci gaba da cewa, "Halisa ce wai aka sace ta tun kwanaki 4 da suka wuce shine. Sai Luba ta kira ni take faɗa min." Bata ƙarashe maganar ba ta kuma fashewa da matsiyacin kuka kamar zautacciya. Shi kuwa Abubakar za a iya cewa suman zaune jin abin da Rafi'a take faɗa tamkar wani shock na wutar lantarki haka maganar ta zo mishi. A bazata ta zo mishi kuma ta dake shi yadda ya dace. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka ba wanda ya iya ƙwaƙƙwaran motsi cikinsu. Sai can Abubakar da yake namijin gaske ne ya kalli Rafiat bayan ya dawo hayyacinsa daga duniyar tunanin da ya lula yana faɗin, "Ki kwantar da hankalinki, in Allah ya yarda za a ganta nan da ba ɓata lokaci." Bata ba shi amsa ba sai ma faɗawa jikinsa da tai tana kuma fashewa da kuka. Da yake a lokacin wajen ƙarfe 6 na yamma ne ya sa sai da aka kira sallar isha sannan suka shirya suka wuce gidan su Rafiat. Can ma dai banda kuka babu abin da Rafiat take yi. Gaba ɗaya ahalin Alhaji Rafiq Rayyan sun taru ana ta faman addu'o'i. Ana fatan bayyanar Halisa Rashid Rayyan cikin gaggawa daga hannun waɗannan kidnappers da ake tunanin su ne suka sace ta. Sai can cikin dare wajajen ƙarfe 11 sannan Abubakar ya ɗauki Rafiat suka koma gidansu. Gaba ɗaya jikin kowannensu a mugun sanyaye yake. Rayuwa ta ci gaba da tafiya, kwanaki suna ja yayin da gaba ɗaya hankulan ahalin Alhaji Rafiq Rayyan yake a tashe na rashin Halisa Rashid Rayyan, babu ita babu labarinta. To abin ma haka ne ta ɓangaren Rafi'at Rafiq Rayyan da mijinta Abubakar mai kyau, gaba ɗaya sun ɗauki damuwar duniya sun ɗora a kansu. Har ta kai ta kawo ma Rafi'at ba ta iya cin abinci sai dai idan Abubakar yana gidan ne, to shi ne yake takurawa sai ta ci ko don ɗan da yake cikinta. Wani lokaci sai ta saka masa kuka tana ba shi labarin kyawawan halaye irin na Halisa, ga ta da haƙuri ga son mutane. Kwanaki suka ci gaba da tafiya har ya kasance an ɗauki tsawon sati 2 da sace Halisa, amma har yau waɗannan Waɗanda suka yi kidnapping ba su kira sun faɗi abin da suke buƙata ba. Zuwa lokacin jikin kowa ya kuma yin sanyi lagwas, wasu ma sun fara tunanin kashe ta aka yi, yayin da har zuwa lokacin wasu ba su cire rai ba, domin kuwa a inda rai da rabo. Zaune yake a tsakiyar falon saman tattausan kafet, sanye cikin jallabiya fara, ga hula ita ma fara a kan shi, hannunsa riƙe da Alƙur'ani mai girma yana karantawa. Daga gefensa kuma Rafi'a ce ita ma zaune saman lallausan kafet, ita ma sanye cikin Arabian gown fara, ga mayafi fari shi ma ta yi rolling kanta da shi, hannunta riƙe da Alƙur'ani mai girma, ita ma tana karantawa. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka, sannan a tare suka kai aya, kana suka rufe ƙur'anan da ke hannuwansu. Wanda hakan ya yi daidai da shigowar kira a wayar Abubakar da ke gefensa. Cikin nutsuwa irin nashi ya kai hannun damansa ya ɗauki wayar, kana ya picking. A tunaninsa wata magana ce akan ɓatan Halisa da ya sa ana bincike na musamman, shi ya sa bai yi tunanin komai ba ya saka wayar a handsfree, sannan ya ja gefe ta yanda za su ji abin da mai kiran zai faɗa. Sallama suka ji mai kiran ya fara yi, amsa masa Abubakar ya yi, sannan wanda ya yi kiran cikin girmamawa yake cewa, "Mr. Mai Kyau, wannan budurwar mai suna Halisa Rashid Rayyan da aka bamu report na ɓatanta, ita ce aka samu a cikin daji. Yayin bincike, a halin yanzu an ɗauke ta zuwa asibitin." Tun kafin ya ƙarasa, cikin sauri Abubakar da Rafi'a suna haɗa baki wajen tambayar wani asibiti. Faɗa musu sunan asibitin ya yi, sannan Abubakar ya kashe wayar. Ba su tsaya jiran ko masu take musu baya ba, ya ɗauki Rafi'a da mota, ita kanta ba ta damu da tsohon cikin da ke jikinta ba, suka bar gidan. Sai hanya ne ma Abubakar ya samu damar kiransa Alhaji Rafiq a waya, ya musu bayanin abin da yake faruwa, sannan ya ba su adires na asibitin da aka kwantar da Halisa. A tare motar su Abubakar da na sa Alhaji Rafiq Rayyan suka ƙarasa asibitin da aka kwantar da Halisa ɗin. Saboda tsananin tashin hankalin da suke ciki ya sa ba su tsaya gaisawa ba, gaba ɗaya suka ɗunguma a ciki. Zama suka yi a kujeru, amma ban da Rafi'a da Abubakar, domin kuwa a miƙe suke. Duk yadda aka so Rafi'a ta zauna ƙi haka aka rabu da ita. Suna zazzaune zaman jiran tsammani sai ga wasu ma'aikatan aikin jinya mata biyu sun fito tare da wata likita mace. Gaba ɗayansu suka miƙe suka ƙarasa wajenta, kowa da irin tambayar da yake mata akan lafiyar Halisa. Ajiyar zuciya Dr. Salaha Gashuwa ta sauke, tana kallon su cike da tausayawa, sannan cikin sanyin murya take faɗin: "Mun samu an tsayar da zubar jinin da take yi, amma raunukan jikinta su ne matsala, saboda haka dole akwai wani babban likita da muke buƙatar taimakon shi a halin yanzu." Shiru tai tana kallon yadda gaba ɗaya suka yi shiru suna sauraron ta, sannan ta ci gaba: "Please, za mu iya maganar a ofis ɗina kuwa?" Ajiyar zuciya Alhaji Rafiq Rayyan ya sauke, sannan ya ce, "Ba damuwa, mu je." Da sauri Rafi'a ta ce, "Dr. Salaha, za mu iya shiga ni da Sailuba da momin mu a duba ta?" "Eh, za ku iya shiga, amma ban da hayaniya domin ta samu bacci ne." Dakta ta yi maganar ta hanyar ofis ɗinta. Alhaji Rafiq da ƙaninsa Alhaji Riyaz Abubakar suka take mata baya. A hankali ta tura ƙofar ɗakin, sannan ta shiga tafiya sannan a hankali irin na masu ciki da ya kusa fita. Ƙarasawa ta yi wajen gadon, kana ta zauna gefen gadon a hankali, yayin da Hajiya Zinaru da Sailuba suka tsaya a tsaye suna kallon Halisa, wacce ke sanye cikin doguwar riga sky blue irin wanda marasa lafiya suke sakawa. Baiwar Allah gaba ɗaya ta yi baƙi ta rame, duk ta bi ta fita hayyacinta, da alama masu kidnapping ɗin ba sa ba ta abinci.
Saboda yadda duk ta bi ta yi ƙashin wuya, ga jikinta gaba ɗaya raunuka ne, da alama sosai aka gana mata azaba, wasu wajajen ma a jikinta shaidar bulalu ne. Lallai waɗannan masu kidnapping ɗin ba su bar ta haka ba. Fuskarta kuwa abin ba kyan gani, domin ko gaba ɗaya bakinta a fashe yake, idanunta kuma duk a rufe suke, amma ana iya ganin yadda suka kumbura, ga shaidar cizo ba ɗaya ba kuma ba biyu ba a wuyanta, da fuskarta gaba ɗaya a kumbure take, manyan idanunta kuwa jajir suke, ga su sun yi ƙanƙanta da rashin cin abinci. Da sauri su duka suka ɗauke kallonsu daga kanta, gaba ɗaya hawaye suke yi, a fili Saluba take faɗin, "Allah sarki rayuwa, tabbas inda ranka za ka sha kallo a ƙasƙantacciyar rayuwar nan da muke ciki. Yanzu dan Allah duba Anty Halisa, mami ku duba ku ga inda waɗannan azzaluman mutanen suka mayar da ita, ta koma tamkar wata skeleton. Ina tsoron a ce ma fyaɗe aka yi mata, domin kuwa ba zan lamunta ba." Gaba ɗaya maganar take cikin kuka, ta ci gaba da cewa in Allah ya yarda waɗannan mutane da suka yi ma Anty Halisa wannan abu sai sun ga mummunan ƙarshe a rayuwarsu, in Allah ya yarda ba za su taɓa ganin mai kyau a duniya da lahira ba. Ni Sailuba na rasa abin da mutane suke nema a duniya, wannan marainiyar ban san laifin da ta yi musu ba, da suka mata wannan rashin mutunci da mummunar uƙubar duniya. Da mutanen cikinta sun koma tamkar shaiɗanu saboda tsananin rashin imani a duniya. Da sauri ta ƙarasa bakin gadon ta tsuguna, sannan ta kamo hannun Halisa da ke saman katifa, ta ƙara fashewa da kuka tana kallon ikon Allah. Wato hannun ma ba a rabu da shi ba sai da aka gana masa wani salon azaba. MMRDL su ne kalmomin da aka rubuta a hannun Halisa Rashid Rayyan da manyan baƙi, sannan kuma a warware. Jiyowa ta tana kallon su Rafiya da Hajiya Zinari da ke ta faman share hawaye, wasu na ƙara fitowa. Sailuba sannan cikin kuka ta buɗe baki za ta yi magana, ta ji alamar hannayen Halisa Rashid da ke cikin nata sun fara motsi. A can ɓangaren kuwa zama Dr. Salaha ta yi tana su ma suka zazzauna a kujerun da ke kallon wanda ta zauna. Shiru ofis ɗin ya ɗauka, gaba ɗaya sun zuba mata idanu suna jiran su ji abin da za ta faɗa. Aƙalla sun kai mintuna 5 a haka, sannan Dr. Salaha ta ɗago daga rubuce-rubucen da take yi tana kallon su, ta cire farin gilas da ke saƙale a fuskarta, fararen idanunta suka bayyana. Kana ta fara magana cikin harshen Hausa yadda gaba ɗaya za su fahimci abin da take son faɗa musu da kyau. Wato abin da rahoton binciken da muka gabatar a kan Halisa Rashid Rayyan shi ne, aƙalla an ɗauki tsawon kwanaki 5 ana gana mata azaba, sannan binciken ya nuna cewa an ɗauki tsawon kwanaki 10 a kullum sai an yi mata fyaɗe sau biyu. Bayan an gama kuma ana saka wani abu mai tsatsa ko dai sanda ko ƙarfe ana goge duk wata alama da ko hujja wacce za ta nuna an yi mata fyaɗe. Daɗin daɗawa kuma bincike ya nuna ba iya maza ne kawai suka yi amfani da ita ba. Sannan da ƙarfi suke yi, wanda hakan ne ya sa duk ta ji ciwuka a jikinta da bakinta, sai kuma hannunta da aka rubuta wasu kalmomi guda biyar, wato MMRDL. Su ne abin da aka rubuta a hannun damanta, sai kuma tsakiyar hannun hagunta nan ma aka rubuta X. Da alama dai ɗaukar fansa ne ya sa aka sace ta, ba wai saboda kuɗi ko wani abun ba. Tana faɗin haka ta yi shiru tana kallon su. Tun lokacin da Dr. Salaha ta fara magana gaba ɗaya shiru suka yi suna kallon ta. Alhaji Rafiq ashe suma ya yi a lokacin da dakta ta ce an yi wa Halisa ɗiyar ɗan uwan shi fyaɗe. Shi kuwa Alhaji Riyaz ba abin da yake iya furtawa sai kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abubakar ne kawai ya yi ƙarfin halin yin magana cikin murya wacce alƙalamin Naina Kedi ba zai iya bayyana yanayinta ba, ya ce, "Yanzu Dr. Salaha, kina ganin Halisa za ta iya ci gaba da rayuwa kuwa?" Shiru Dr. Salaha ta yi, sannan ta ba shi amsa da, "Gaskiya ba ni da amsar wannan tambayar naka, Mr. Mai Kyau. Sai dai akwai abin da na sani, shine ba mu da kayan aikin da za su taimaka wajen kulawa da lafiyar ta yadda ya kamata. Sai dai akwai wani babban likita da muke buƙatar taimakonsa, amma a halin yanzu baya ƙasar nan."